Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Yau za mu yi bayani ne akan matsi, yanda za ki haɗa maganin matsi. Saboda da yawa akwai mata masu fama da matsalar rashin matsi, wato buɗewar gaba. To idan kina fama da irin wannan matsalar, za ki samu kanamfari. In kika samu kanamfari sai ki ɗauraye shi. In kika ɗauraye shi, sai ki samu robar faro mai kyau. Ki samu ruwanki tsaftatacce ki zuba a cikin robar faro ɗin nan. Sai ki zuba kanamfarin a ciki, sai ki bar shi. Ki bar shi ya kwana. Idan ya kwana, washe gari da safe, son samu kafin ki ci komai, ki tsiyayi wannan ruwan kanamfarin ki sha. Haka zalika da rana ma ki tsiyayi wannan ruwan kanamfarin ki sha. Haka zalika da daddare, sau uku a rana. ‘Yar uwa, wallahi kika gwada wannan sirrin za ki sha mamaki. Kuma bayan matsi, shi wannan sirrin akwai maganin da yake yi. Saboda kun san shi kanamfari yana da sirrika da yawa a cikinsa. To shi wannan kanamfari da kuke rainawa, shi ma magani ne na infection sadida. Idan kika samu wannan kanamfarin, ko iya shi kaɗai kika riƙe, kina jiƙa shi a ruwa kina sha safe da yamma kamar yadda na gaya miki, to wallahi za ki rabu da infection. Sannan kuma shi wannan kanamfarin dai still idan kina jiƙa shi a ruwa kina sha, yana matuƙar gyara mace da ciko da mace. Yana ciko da farji sosai, ki kasance ko da yaushe mai ni'ima. Sannan yana sa ɗumin farji. Kun san sirrin ɗumin farji kuwa? To, ɗumin farji yana da matuƙar amfani ga jikin mace, saboda ana so ko da yaushe mace ta kasance cikin ɗumi. Alamun na lafiyayyiyar mace kenan. Idan mace ko da yaushe ta kasance cikin ɗumi, to alamun lafiyayyiyar mace kenan. To don haka ki riƙe kanamfari, babban sirri ne. Iya shi kaɗai kika riƙe kina jiƙa shi da ruwa, zai dinga ƙara miki ni'ima, sannan ya dinga miki maganin infection, zai miki maganin infection sosai. Sannan uwa uba shi kuma yana ƙara wa mace ɗumi sosai. ‘Yar uwa, don Allah don Annabi, duk magungunan da kika ji ina faɗa, ina cewa ki gwada, ina so don Allah ki gwada ki sha mamaki. Idan har kin gwada wannan sirrin ba ki ga canji ba, to wallahi dai ba ki haɗa shi daidai ba. To don haka don Allah don Annabi ‘yan uwa, mu kasance ko da yaushe cikin gyaran jikinmu, saboda shi ne martabarmu da mutuncinmu. Sannan ni kuma a koda yaushe ba zan gaji da kawo muku sirrika waɗanda za su ƙara muku martaba da mutunci a idanun oga ba. Don haka ku ci gaba da bibiya ta a cikin wannan gidan talabijin nawa domin ku samu sirrika waɗanda za su amfane ku sosai da sosai. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin nawa wanda zan ci gaba da kawo muku sirrika kala-kala. Bisalam.